اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan babban masallaci mai albarka, Cibiyar Sunna, masallacin babban malaminmu da ke anguwar Hausari a layin kasuwa na Monday Market a tsakiyar birnin garin Maiduguri, birnin Shehu, a jihar Borno ta Najeriya. A yau muna yammacin Lahadi, 6 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442 a lissafin kalandar addinin Musulunci, wanda ya zo daidai da 18 ga watan huɗu, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2021 daidai. Muna cikin sura mai albarka, Suratul Nisa. Ita ce sura ta huɗu a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Yardar Allah, a yau za mu tashi akan aya ta 53 daidai. Muna roƙon Ubangiji Allah ya mana muwafaƙa da abin da za mu karanta. Na'am, Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى، Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce, Am lahum nasibun minal mulki, ko kuma shin ka tambaye su, su waɗannan kafirai da suke ta faɗe-faɗe, suke cewa kai baka cancanci ka zama annabi ba, sai mutanensu ne suka dace su zama annabawa. Allah ya ce a tambaye su, am lahum nasibun minal mulki, shin ko suna da wani yankin rabo ne na daga mulkin Allah? Shin su suna da wani rabo ne daga cikin mulkin Ubangiji? Suna da wani rabo ne a mulkin Allah? Suna da tasarrufi? Suna da abin da za su ce, ma'ana suna da ta cewa a cikin mulkin Ubangiji, a cikin sammai ko a cikin ƙasai ko a nan gidan duniya? Suna da wani abin da za su iya tsarawa ne? Fa'izan, Allah ce idan da a ce suna da wani ta cewa ko wani rabo nasu na kansu, to la yu'tuna nasa naqira, ba za su iya ba wa mutane ko da bawon bayan ƙwallon dabino ba, saboda tsabar rowa da take wajen su. Kasan shi ba Yahudi ya fi kowa rowa. In ka ga ba Yahudi ya zo yana taimaka maka kai musulmi, to akwai abin da yake so a wajenka, shi yasa zai taimaka maka. In ba haka ba, har abada ba kai ba ba Yahudi. Inda Allah ya ce, "Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Har abada ba Yahudi ba zai yadda da kai ba har sai ka bi tafarkinsa. Haka nan ba Nasare ba zai yadda da kai ba sai ka bi tafarkinsa. Idan ka ga ba Yahudi yana tallafa maka da kuɗi ko da wani abu, da abinci ko da magani, akwai abin da yake so a wajenka. Dama da ɗan gari ake cin gari. Ina fata an fahimta. To sai ya ta lallafa ka, ya ta maka abin da zai har ya samu ya cimma burinsa. Amma in ba haka ba, shi ba shi da rabon komai a wajen Ubangiji, illa iyaka rabonsa a nan gidan duniya. Har ne za a ba shi abin da yake so, ko wani Bayahude mai son duniya za a ba shi abin da yake so a nan gidan duniya. Ya ci ya cinye, a lahira ba shi da komai. Ina fata an fahimta. Shi kuma Allah yana tsara abin da ya so ne. Allah ya tsara Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabin ƙarshen zamani. To wannan abin sai yake ba su haushi. Dan me yasa annabi ya zama Balarabe? Me yasa annabi bai zama Bayahude ba?
Domin annabawa Larabawa gabaki ɗaya su guda biyar ne. Annabawa Yahudawa su wajen su 4,000 ne. To tunda su 4,000 ne, kuma kullum kowane annabi in zai wuce sai ya ce musu annabin ƙarshen zamani yana nan tafe. Idan ya zo darajarsa ta fi dukkan annabawan da suka wuce. To sai suke sa ran annabin da zai zo a ƙarshen shi ma ya zama Bayahudi. Shi kuma Ubangiji shi yake shirya abin da ya so. Da Allah ya tashi aiko annabi sai ya aiko shi Balarabe. To aiko shi a cikin Larabawa sai wannan abin ya tunzura su, suke ta faɗe-faɗe, suke ta zage-zage, suke ta baƙaƙen maganganu. Ina Allah ta tambaye su, ya Rasulullah, am lahum nasibun min al-mulki, shin ko suna da wani rabo ne na daga mulkin Allah? Fa idan da suna da wani rabo su wa'annan Yahudawa, la yu'tuna an-nas, da ba za su iya baiwa mutane ba naqira, ko da bawon bayan ƙwallon dabino, su ba wa mutane na kyauta. Har yanzu Yahudawan yanzu haka, idan Bayahude ya san zai samu alheri, to kai kafin ka samu a yarda ka zuwa, ba zai bari kai ka samu ba. Yahudawan da na da can da na yanzu ma duk abu guda ɗaya ne ta kowane ɓangare. Kuma Yahudanci, in dai za ka samu alkhairi, shi fa ba zai bari ka samu, amma zai nuna maka ga hanyar da ake bi a samu alkhairi, amma a baki. Amma inda za a je a samu, shi zai je ya riga ka samun wannan alkhairi. Shi yasa Ubangiji yake cewa qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi ko rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, law antum, da a ce ku innan, tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, kuna iya mallakar taskar Ubangiji na, da tintinin taskar tana hannunku, to idan yayin nan la amsaktum, da kun kame wannan taska, da ku riƙe ta kam a hannu. Me yasa za ku kame? Khashyatal infaq, dan jin tsoron talauci. Wa kana insanu, dama dan mutum ya kasance qatura, mai koro. Dan adam baya son ba da kuɗi, sai dai masu imani masu kyauta dai dai ne. Ina fata an fahimta. Za ta fi sabilillah ya cire kuɗi, muna kuɗi ya ba da shi kyauta, ai dai dai ne. Dai irin yar dan biyar ɗin nan, dan 10 na, dan 20 ne, dan 10 fi sabilillah da dai haka. Wa kana insanu qatura, dan mutum ya kasance mai koro. Ana son dan mutum ya zama mai yawan kyauta. Kyauta innan ba ƙaramin alkhairi ba. An gane ko? Ubangiji Allah ka sanya mu daga cikin masu kyauta. Sai ya ce
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da suke ta maka hasada ya Rasulullah, am yahsuduna nasa, ko kuma suna yi wa mutane hasada ne? Mutane a nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala ma antum alaihi, a bisa abin da Allah ya bashi, min fadlihi, ala ma atahumullah, ala ma atahumullah, abin da Allah, a bisa abin da Allah ya zai ke masa, shine a bisa abin da Allah ya bashi, min fadlihi, na daga falalarsa. Falala a nan ita ce annabta ke, shine suke hasada da wannan annabta. Allah ya kaddara Annabi Muhammad shi annabi ne, Allah ya bashi annabci kuma da mursalanci da ulul azamanci da kuma girmanci da kuma fifikanci da kuma babu wanda ya kai shi. Ina fata an fahimta. A girmance, a annabince, a fifikance, a mursalance, a ulul azamance, a darajance, a ɗaukakance, a haskance, a mu'ujizance, babu wanda kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Sannan suna ta yi wa manzon Allah hasada, ai shi mai yawan sha'awa ne, ya auri mata har guda 11, ya saki biyu da saura tara, har mata har guda tara. Eh, wani annabi ne wannan? Kaza kaza kaza. Suna ta maganganu dai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ce min fadlihi, a bisa falalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Ta wannan magana sai Allah ya ce faqad ataina ala Ibrahim alkitaba. Haƙiƙa mun baiwa iyalan Annabi Ibrahim littafi, ma'ana mun baiwa zuri'ar Annabi Ibrahim littafi. Ai mun baiwa zuri'a ta Annabi Ibrahim littattafai daban-daban. Annabi Ibrahim shi karan kansa an bashi suhufi Ibrahima wa Musa. Annabi Dawuda an bashi Zabura. Annabi Musa an bashi Attaura. Annabi Isa an bashi Linjila.
Banda sauran wasu an ba su takardu biyu, wasu huɗu, wasu da haka haka an ba su littattafai daban-daban. Duka waɗannan zuri'ar waye? Zuri'a ce ta gidan Annabi Ibrahim alaihi salam. Ina fata an fahimta. Shine Allah ta faqad ataina ala Ibrahim alkitaba. Haƙiƙa mun baiwa iyalan gidan Annabi Ibrahim, shine zuri'ar Annabi Ibrahim, littattafai daban-daban, wal hikmata, da annabta. Mun ba su annabta ai daban-daban. A cikin ƴaƴansa an samu annabawa. Bayan an samu annabawan kuma, wa atainahum, mun ba su mulkan azima, mulki wanda yake mai girma. Daga cikin su akwai sarakunan duniya ma gabaki ɗaya, akwai kuma sarakunan garin su, akwai sarakunan yankin su. Kamar Annabi Dawuda ya mallaki yankin ƙasar gabaki ɗaya, Annabi Dawuda alaihi salam, wanda shi suna faɗan matan manzon Allah guda tara, shi matansa malamai suka ce guda 99 ne matan Annabi Dawuda alaihi salam. Sai ga ɗansa shi kuma Annabi Sulaiman ya mulki duniya gabaki ɗaya. Da ya mallaki duniya, shi kuma matansa na aure 300 ne, bayi guda 700, matansa 1000 kenan. Yanzu wa ya fi wani yawan mata? Annabi Sulaiman ko Annabi Muhammad? Annabi Dawuda ko Annabi Muhammad? Za ga cewa duk sun fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawan aurace aurace. Shi manzon Allah duk auren da yayi gabaki ɗaya duk da wahayi yake aure. Allah zai ce ya auri wance yar gidan wane. In ya auri wance, shikenan duk wannan zuri'ar sun zama surukan manzon Allah. To kai da sirkinka da wa za ka yi faɗa? Da sirkinka? Can Allah sai ce ka auri yar gidan wane, ka auri yar gidan wane. Kowane kabilu kabilu kabilu. Shi sa malamai suka ce dan da manzon Allah zai ci garin Makka, da yayi kira kabilu wajen 72 ne suka haɗu. Duka akasarin su surukansu ne da abokanan surukai, surukansa ne da abokanan surukai. To kai da sirkinka za ka yi faɗa? Kaga kenan duka wannan Allah yana nuna musu fifiko ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Dawud alaihi salam Allah ya bashi mataye 99. Shi da wasu malamai suka ce shine wali mene tis'un wa tis'una na'ajatun wali na'ajatun, tis'un wa tis'una na'ajatan wali na'ajatun wahida. Ina fata an fahimta. To kaga Annabi Sulaiman shi kuma shi ake kiransa mijin yawa, yana da mata guda 1000. Akwai ran da ya ce duk sai ya zaga su, kuma duk sai sun hau doki, kuma duk sai sun je yaƙi, saboda annabawa daban suke a cikin sauran al'umma, su ba daidai suke da sauran mutane ba. Sai ya manta bai ce, bai faɗi kalma ɗaya ba, ita ce insha Allah. Kuma duk sai hakan ya faru, kuma amma dai sai suka yi ɓari ga baki ɗaya, sai guda ɗaya ce ta zama kuma ita ma ta samu. Wasu malamai suka ce ɓari, wasu kuma suka ce a'a, an halicce shi amma bai zama cikakken mutum ba. Shine wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anab. Sannan yayi shiru, sai ya koma da al'amari zuwa ga Allah. Allah ce ai baka nemi taimakon mu batun da farko. Yasa Allah yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah wa dhkur rabbaka idza nasit. Idan zaka yi wani abu yanzu ne, an jima ne, gobe ne, sai jibi, kai sauri ka ce insha Allah. Idan ma ka manta, bayan ka tashi ka ce insha Allah, insha Allah, insha Allah za a yi wannan abu. Dan baka ce insha Allah ba, ba lalle ba ne abun yayu. Yanzu haka Yajuju Majuju kullun suna zuwa suna son su huda duniya. Yau ma sun zo sun kusa huda, saura kiris, yanzu haka sun gaji sun koma. Wata ran za su haifi wani ɗa daga cikin su, za su sa masa suna insha Allah. Sunan yaron ne insha Allah, ba insha Allah insha Allah ba. Sai su zo washe gari za su ce to yau kan mun gaji, amma gobe za mu shigo wannan garin insha Allah, sai mun shigo gari. Suna nufin sunan ɗansu, amma Allah sai ya ba su galaba, saboda insha Allah siffa ce tawa ta Ubangiji. Suna zuwa gobe kawai suna sai burum, kawai sai su shiga, sai su fara jin ƙanshin mutane. To a nan kuwa ɓuye ne, kawai sai su shigo, sai su fara cin mutane. In suka same ka mana Allah kiyaye. In suka samu ɗan mutum suka fara cinyewa, abin ba dawa. Sai sun cinye komai. Malamai suka ce duk wani abu mai danshi, kogi ne, bishiya ne, itace ne, duk wani abu da yake da danshi sai sun cinye shi, sun tsotse ruwan gaba ki da Yajuju Majuju. Ubangiji Allah ya kare mu. Wannan wata magana ce a cikin wata magana. An gane ko? Allah ce wa atainahum mulkan azima, kuma mun ba su mulki mai girma. Allah da kansa ya ba wa Annabi Muhammad zaɓi. Allah ya tambaye shi, kana so ka zama annabi sarki ko kana so ka zama annabi talaka? Allahu akbar. Manzo Allah sai ce na zaɓi na zama annabi talaka. Ce fa khayyarahu fa khatara an kana abdahu. Inji malam mai 20 ne kenan. Yace Allah ya bashi zaɓi, kana so ka zama annabi sarki kamar Sulaimanu, ko kuma kana so ka zama annabi talaka bawan Allah? Manzo Allah sai ce na zaɓi na zama annabi bawan Allah kuma talaka, sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk inda ya je, kowane mai mulki, kowane basarake, kowane attajiri yana ƙasan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan falala ce wanda Allah ya ba wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba kowa ba ne Allah yake bashi irin wannan falala sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daraja ta manzan Allah ba za ta irgu ba. Manzan Allah ya fifici dukkan annabawan da Allah ya turo. Allah ya fifita shi, Allah ya daga darajarsa, Allah ya azzama shi, Allah ya karrama shi, Allah ya bashi falala da fifiko da baiwa da darajoji da mu'jizozi waɗanda ba za su iya kirguwa ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa Yahudawa suke jin haushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma kullum Allah yana bawa bawansa ne wanda ya ga dama, ya bashi mulki, ya bashi kuɗi, ya bashi fifiko, ya bashi kaza kaza. Yanzu a cikin nan namu wani in ka gan shi ƙarfi Allah ya bashi. Ina ana so a cire bishiyar nan, sace ku je ku nemo wane. Kawai in ya zo ya haka kawai sai cire bishiyar nan. Ƙarfi Allah ya bashi. Wani kuma tsantsan wayo Allah ya bashi. Wani kuma hikima Allah ya bashi, akwai technology akan shi. Wani kuma tsantsan lissafi ne, in aka haɗa mushi lissafi 2 so 4 sai ya faɗa, in aka haɗa da 900 sai ya faɗa, da uku uku sai in aka kwashe 9 sai ya faɗa, in aka kwashe 12, komai akan sa yake Allah ya bashi. Wani kuma tsantsan karatu kawai Allah ya bashi. Da duk abin da ga Allah ya bayar nan Allah ya so ya ajiye wannan abun. Wani tsantsan karatu Allah ya bashi, wani tsantsan mulki Allah ya bashi, wani kuma mulki Allah ya bashi kawai za a rinka masa jiniya ko ina in ya wuce za ai wane ne, wane ne, haka Allah ya so ya bashi. Wani kuma Allah ya haɗa masa ga mulki ga annabta, kamar Annabi Sulaiman, ga mulki ga annabta, ga kuma ya mallaki hatta tsuntsaye ga baki ɗaya, hatta tururuwa yana jin maganar su. Tururuwa, banda Annabi Sulaiman, kai ka isa kai ka ji maganar tururuwa? Kai ka isa kai magana da cinnaka? Kai magana da kiyashi, kwarkwasa, sauro? Ka san sauro innan kuwa? Annabi Sulaiman yana iya magana da sauro. In banda mu'jiza ta annabta, kai wani mutum ne wanda Allah ya hore masa kaje kai magana da sauro? Sai Annabi Sulaiman alaihi salam. Sauro duk muguntarsa innan da can jininsa, Annabi zai iya kiransa, zo sauron, me labari, ya bashi labari kaza, ka ji tsoron Allah sauro, kuma dole sai ji tsoron Allah. Duk halittun da ka sani gabaki ɗaya, wata rana malamai suka ce tururuwa ta taɓa yi masa wa'azi, yana ta kuka, ya ɗauke ta haka a hannunsa. Ana kallon tururuwa ce amma tana masa wa'azi, ka ji tsoron Allah Suleiman. Allah zai tsaye da kai wata a gabansa, zai ma tambaya duk mulkin nan, mutane da aljanu da tsuntsaye da dabbobin nan, duk in baka yi adalci ba wuta zaka shiga. Kawai Annabi Suleiman sai fashe da kuka. Mun za a mana wa'azi, a mana wa'azi, kawai sai dai kawai mu dariya. Kawai shikenan mu tashi, muka yi haka muna shan kwana mun manta ma wa'azin. Mun manta wa'azin. Muna shan ruwa daga mun samu wani kunu mun sha, shikenan mun manta duk abin da Allah ya ci. Sai wa qalilun mahum, sai dai ɗaya daga cikin mu Allah wanda zai sa wa'azin a jikinsa ya rinka ji, ni ma fa za a tambaye ni ashe, ni ma fa kaza kaza kaza, bar na tsaya in gyara aiki na, bar na zama kaza, bar na je na nemi ilimin nan, bar na gyara jikina, in zama mutumin kirki, in zama sutura ta musulunci, in zama kaza. Wallahi sai da ɗaya a cikin mu. Kowa na jin fashi saurayi ne, yanzu yana ta kasa dip dip dip, yana kallon kansa haka, wani kallon kanshi yake haka, yana tafiya haka, ana baba yana man ka bari kawai. Haka ne fa, haka ne fa, yana jin kansa shi kamar baya shi. Kuma duniya ba komai bace Allah sai ba za ka rena mutum ba sai ka je asibiti. Ka je kan ganin asibiti, mutumin da kake ganin shi wane ne, ka gan shi ya zama abin tausayi. Wallahi tallahi. Ka gan shi ruwa wannan ya kasa shan ruwa, ruwa a bashi ruwa ya haɗiye ma da sai da ƙyar, wani ma da cokali za a bashi ruwa. Dan mutum wani abu ne shi kake girman kai, kana da damar da zaka yi girman kai, kana da damar da zaka yi jin kai a rayuwar duniya. Wallahi tallahi ba mu da wannan. Mu tsaya mu bi Allah ya ku yan uwa. Allah ce wa atainahum mulkan azima, lalle haƙiƙa an ba su mulki mai girma. Sai Allah sai ce
ومنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce faminhum, daga cikin Yahudawa, man amana bihi, akwai waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum, daga cikin Yahudawa kuma, man sadda, akwai wanda ya bujure anhu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan bai yi imani da Annabi ba. Man sadda ay man a'rada anhu, wanda ya kauda kai ga barin bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa kafa bi jahannama sa'ira, lalle jahannama ta isa wuta mai karya kashi, mai yi wa mutum kurmus, wuta mai azabtar da mutum ga duk wanda bai yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan wutar har gobe hajji bi haka ne.
Kar ka ɗauka, muna ƙara maimaitawa, ba Yahudawan da ba har Yahudawan yanzu, ba Nasarawan da ba har Nasarawan yanzu. Nasara shine mutumin da yake bautar Allah ba ilimi. Kullum yana kan benci a majalisa, ya ci abinci, ya yi wanka, ya fito yana majalisa. Idan inuwa ta koma nan, ya koma can da benci. Wannan shi ake kira nasara kawai. Mutumin da zai je ya koyi ilimi, yana da karatun, ya san fari, ya san baki, ya san farilla da sunna da mustahabbi, shi kuma baya aiki da karatun, shi ake kira me? Ba Yahude kenan. Kada ganka baki dan Najeriya ka ɗauka kai ba Yahude ba ne, da kai ake magana, Qur'ani da kai yake wa'azi. Wayancan sun riga sun wuce. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Wancan sun riga sun zama al'umma, sun riga sun shuɗe, sun wuce, zamanin su ya riga ya wuce, sun zama tarihi. Laha ma kasabat, aikin da suka aikata yana gare su, walakum ma kasabtum, kuma aikin da kuka aikata yana gare ku. Kuma wala tusaluna, ko innan Allah ce ba za a tambaye ku ba, amma kanu ya'malun, ga aikin da waɗancan na da suka aikata. Su ma ba za a tambaye su aikin ku ba ko na yanzu. Ai yanzu duk Qur'ani ne yake ba mu labari. Lam yaqtarin bi zamanin wa hiya tukhbiruna anil ma'adi wa an adin wa an irami. Qur'ani bai zamani da wa'ancan mutanen ba, bai zamani da Adawa ba, da Iramazatul Imadi ba, da Samudawa, da mutanen Annabi Shu'aibu ba, da duk waɗannan su mutanen Annabi Lutu. Qur'ani bai zamani da su ba. Amma Qur'ani yanzu ya zo duk ya ba mu labarin su da har da kafircin Fir'auna. Wa fir'auna dhil autad alladhina dagaw fil bilad. Ka duba kafircin da yayi. Ai Qur'ani ya ba mu labarin duk abin da yayi, kamar muna kallon shi. Ga tarihin Annabi Yusuf, duk yana cikin menene? Alqur'ani. Ba kissa bace kawai mu shata, mu tashi, mu tafi, mu ce ga abin da ya faru. Annabi Yusuf ɗan uba, tab har gaske. Annabi Dauda yayi mulki, Annabi Sulaiman dai kaza kaza. Da mu yanzu ake magana. Mu yanzu ya halin mu ya kasance, ya za mu gyara kanmu da kanmu? Kar mu ga mu a cikin wannan hali na samartaka. Mu yanzu mu matasa ne, muna abin da ranmu yake so, mu shiga nan, mu fita nan, mu faɗi a nan, mu tashi a nan, mu ciro kuɗi a ATM mu je mu kashe, a ba mu kuɗi kyauta mu je mu kashe, mu je mu yi abin da ranmu yake. Wallahi tallahi ba wannan ba ne, wallahi ba wannan ba ne. Mu sa wa kanmu tunani kuma mu shiga taitayin mu, mu yi tunani, mu san abin da muke yi, mu san abin da muke yi. Mutuwa tana iya zuwa maka farar ɗaya, to kafin ta zo ka bar wani tarihi kyakkyawa a rayuwarka. Me ka ajiye na tarihi wanda yau idan baka nan za a rinka tunawa da kai? Mai kai wa musulunci, mai kai wa anguwarku, mai kai wa ƙasarku, mai kai wa garinku, wanda kullun duniyar musulunci za ta rinka tunawa da kai, jihadin da kai wa addinin musulunci, ga irin karatun da kai, ga almajiranka, ga ɗalibanka, ga waɗanda ka yaye. Yau su ne suke jagorancin anguwa wajen tarawihi, wajen tahajjudi, su suke jagorancin gari. Mutum nawa ka yaye a cikin ɗalibanka? Mutum nawa kai kaza? Kai kuma ya kake? Duk wannan sai ka gyara kai karan kanka. Idan kai ka gyaru, sannan wani ma sai ya gyaru da baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farko da Allah ya masa wahayi, ce masa wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka makusanta. Idan kai baka gyaru ba, in wani ya gyaru, menene amfanin sa? Amartuka alkhaira lakin ma atamartu bihi, famastaqamtu fama qawli laka istaqimi. Ina umurtanka kai ka zama mutumin kirki, ni kuma ban zama mutumin kirki ba. Menene amfanin umurtanka da nake yi ka zama mutumin kirki? Ina cewa ka rinka yi mutane sallama, ka rinka gaishe su, ni bana yi mutane sallama, ni bana gaishe su. Ina cewa ka rinka yi mutane kyauta, sadaka, ihsani, ni bana yi. Me amfanin umurtanka da nake yi? Ina cewa ka rinka yin sallah, ka rinka yawan azumi, ka rinka karatu, ni duk bana wannan. Kawai to me amfanin umurtanka da nake yi? Lalle ne mu tsaya mu gyara halayenmu ya ku bayan Allah. Yasa Allah ce fa minhum man amana bihi wa minhum man sadda an wa kafa bi jahannama sa'ira. Lalle wutar jahannama ta isa mai kona jiki ga duk wanda bai ji wa'azin Ubangiji ba, duk wanda bai ji wa'azin Alqur'ani ba, da wa'azin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba. In bai ji wannan bai sani fa akwai jahannama a gabansa. Darani fihima aduwwun muhanun aw habibun muhanna'u. Gida biyu ne a lahira, gida biyu ne a lahira. Da ina da ina? Da jahannama shine aduwwun muhanun, gida maki mai walakanta mutum. Shi bai san ka ba, bai san karamcin ka ba, bai san ihun ka ba, bai san kukan ka ba. In ka shiga jahannama, in kana ihu kana kuka, zabaniya lokacin da suke jin daɗi, wannan kuka yake ne, danna ka. Takadu tamayyazu kenan, ana danna ka, suna ƙara danna ka. Su ba san wannan ba, ba san wai kana kuka ba, wai kana wai kuka, kana ihu, kana hawaye. A wannan kai ya shafa. Ana jefa kawai sai ta maka sa'ira. Sa'ira shine ta maka kurmus. Malamai suka ce za mu ji aya ta gaba, fatar mutum wajen kala 100 Allah yake canjawa, kala 100 a awa ɗaya. Wannan ta mutu a sake, ta mutu a sake, a awa ɗaya fata kala 100.
Kuma kowace fata azabar ta tafi ɗaya fatar, za ka rinka shan azaba iri-iri. Ubangiji Allah ka kare. Haka nan ka shiga gidan aljanna ma haka ne, ana maka maraba, ba alamu da kai daga ina kake ba, kai baki ne, dan Afirka ne, Balarabe ne, daga ina kake, wani yare ne kai, ba ruwan mala'iku da wannan. Kai aiki na ƙwarai, Ubangiji Allah ya baka gidan aljanna, alhamdulillah, falillahi alhamdu fa ni'ima. Kaga kana shiga ana maka maraba, ana tarbanka, ana maka marhaba, matan aljanna suna maka sanin da zuwa, ana ce maka udkhuluha bi salamin aminin, udkhuluha bi salamin aminin. Kaji kawai kanshi bulus ya bule ka, sai kanshi malam, sai aljanna. Kana shiga kana shan ruwan alkausara, wannan fata taka baka kirin ta 'yan Najeriya kawai sai ta zube sharaba kasa. Kun yi sallama da ita, sai a ja tsayin ka malam, ka zama kamar Annabi Adamu, ka musutun da gashi malam yana walƙiya akan kana shal shal, yana yal yal yal, ba mai ba komai, ba shampo shampo huta. Ina fata an fahimta. Hancinka zoit kamar na Annabi Adamu, idan ka kyawawa dara dara kamar na Annabi Adamu. Wallahi malam haka ne, farin balarabe kyakkyawa kan tagarya, ga hurul aini malam suna kallon ka malam, daɗi ya rufe su, mai gida ya iso. A can a lahira babu gemu, ba gashin baki, abu nan ba gemu, ba saje, sai gashin baki ɗan siriri haka. Ina fata an fahimta. Dan an shiga sai daɗi da daɗi kawai malam, sai ni'imar aljanna. Ba ka rabin rabe tsakanin namiji da tsakanin mata a gidan aljanna, sai da gashin baki ɗan siriri haka. In ga mai ɗan gashin baki to shine mai gidan wannan. Amma duk kayan adon iri ɗaya ne, kowa ya sha ƙanshi malam. Malam an sha dur, an sha yakutu, an sa malam zubar radi da zubar jadi, kawai ta ko'ina diamond, gold. Wannan ba maganar sa ake ba. Ya ka damu da gold a gidan duniya, ka shiga aljanna ka gani gold malam, sai dai ka ɗauka ka ba wani inda ana kyauta da gold a gidan aljanna. La ilaha illallah. Ubangiji Allah ka ba mu gidan aljanna malam. Sai Allah ya ce mi.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما.
Qala al-A'mash an Ibn Umar, malam A'mash ce ya karbo daga Abdullahi dan Umar, yace idza taraqat juluduhum baddalu juludan ghayraha baydan amsalil qaradis. Idan fatar su ta ƙone 'yan wuta, za a canja musu wata fata farasol kamar farin takarda, farasol fatar kamar farin takarda, kuma za ta ƙara ƙonewa. Haka nan Ibnu Abi Hatim ya rawaito, wa qala Yahya Ibnu Yazid al-Hadrami yace wannan aya da aka karanta yanzu, yace qala yaj'alu lil kafiri mi'atu jaldatin, za a sanya wa kafiri fata kala kala daban-daban har kala 100, kamar yadda muka yi bayani, fata daban-daban kala 100. An gane ko? Yace kowace fata kalan azabanta daban ne. Ibnu Abi Hatim ya ƙara rawaitowa, yace kaurin fatar da za a sawa shi wannan ɗan wuta a jikinsa, yace ya kai kwatankwacin tafiya na sa'o'i daban-daban, sa'o'i wajen sa'a 40, kamar awa 40 kenan. Shi sa Allah ce innaha tarmi bi shararin kal qasr, ita wutar jahannama tana tartsatsi ne kamar garu. Ina irin in kaje tukuba, mai gyaran tukuba in yana gasa tsire, in yana gyarawa, zaka wuta tana tartsatsa, wani abu yana tashi ai. In ka dan tsaya kusa, in ya taba riganka zai magame, zai huda. To na jahannama kaman garu ne, babban garu haka, babban garu. An gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abdullahi dan Umar yace yu'zamu ahlun nari fi nari hatta inna baina shahmati uzuni ahadihim ila atiqihi masirata 700 amin. Za a girmama dan wuta, a girmama shi, a faɗaɗa shi, tafiya tsakanin naman kunnensa zuwa gadon bayansa kamar tafiyan shekara 70 ne. Tafiyan shekara 70, wani ɗan garjejen mutum ne haka. Haka za a mai da ɗan wuta ƙato ƙato na gaske. Yasa wutar jahannama da kamar garu za ta masa pop. In wannan kamar wutan duniya ne, ba abin da zai ji, bai ma san ana yi ba. Amma kamar garu, ƙaton garu, shine tartsatsin wutar jahannama, pop sai ji zafi. Shine sai ya tsaga ihu. In ya tsaga ihu, yana tsammanin za a fito da shi, ba za a fitar da shi ba.
Sai wani tartsatsin kawai kaman garu manya-manya, kan manya-manyan duwatsun nan. Haka za a rinka yi wa ɗan wuta, haka za a rinka masa, ana masa azaba. Ƴan luwaɗi, mazinata, ƴan maɗigo, wa'annan masu caca, duk haka za a rinka musu, masu 419, masu cin dukiyar mutane da gangan, masu danne kuɗin marayu da gangan, masu cin kuɗin ruwa da gangan, wallahi duk haka za a rinka musu a cikin wutar jahannama. Wallahi mara za su yi ihu, wa hum yastarihuna fiha, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Allah zai gaya wa ‘yan wuta ta harshen mala'ika Malik. Allah ce, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Za su, ya Allah, a cire mu a cikin wutar jahannama. Suna kururuwa, wallahi za mu canja aiki, ba irin aikin da muka yi a duniya da can ba, za mu gyara aiki, za mu zama mutanen kirki, in mun koma ba mu ba luwaɗi, mun tuba ya Allah. Ashe haka luwaɗi yake, mun tuba. Ashe haka zina take. Ka san manzo Allah ce mazinaci da zai yi zina, yake yin zina, shi yafi masa sauƙi fiye da yin zina da ƴar maƙocinsa. Mazinacin da zai yi zina da matar aure ta gefe, shi yafi masa sauƙi fiye da yi zina da matar maƙocinsa. Ana ninka azabarsa sau 70 wanda ya zina da matar maƙocinsa ko ƴar maƙocinsa, sau 70, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi azabarsa daban take. Mai zina sai yayi nutso a cikin wutar jahannama, kowa ya shi mai zina ba sai yayi nutso a cikin wutar jahannama. Balantana mai luwaɗi, shi ba a maganarsa. In ya shiga cikin wutar jahannama ya shiga kenan kawai. Mutanen da manzon Allah ce idan aka same su a kashe mai yi da wanda ake yi wa, su hukunci su kawai kisa ne, mutlaƙan kisa kawai, ba a jira wani wai ka tuba wai a'a. Mai zina ne za a masa bulala 100 in bai taɓa yin aure ba. In ya taɓa yin aure kuma shi ma a je a jefe shi kawai, saboda ƙazamin aikin. To yanzu yau an ɗauki wannan aika-aika kamar me? Shine wayewa, shine burgewa. In baka yi, kai ne a jawo, kai ne gara, kai ne ɓawoji, ba a yi da kai. Ka haƙura kai ne gara, ka haƙura kai ne ɓawoji, ka haƙura ba a yi da kai, ka haƙura kar a je da kai. In Allah yana yi da kai, ko duk duniya sun ƙi ka, shine me? Idan Allah ya ce kai ne mutum, kai ne nasa, in duk duniya sun ƙi ka, shine me? Idan duk duniya sun so ka, Allah ya ce baya son ka, ina rana ka take? Ina rana ka take? In ka shiga duk kowace mota ka shiga, Allah ce kai baka masa ba, menene amfanin shiga motarka? Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil bilad. Allah ce mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Kana ga ana jujjuyawa a gari a ce wannan kaza kaza. In ka san aikin mutum ga yadda yake, ka nisance shi, ka je ka yi dako, ka gaya wa Allah buƙatarka, Allah zai warware maka dukkan matsalarka. Allah ya ba mu abin da muke nema a wajensa. Idan kai haka, magana ta ƙare. Lallai ne mu san wannan. To ƴan wuta ga irin azabar da za a musu. Allah ce innal ladhina kafaru bi ayatina, lalle waɗanda suka kafirce da ayoyinmu, inji Allah, an musu wa'azi sun ƙi ji, an karanta musu hadisi sun ƙi ji. Ubangiji ce saufa, da sannu, nusulihim nara, za mu shigar da su cikin wutar jahannama, za mu shigar da su cikin wutar jahannama mai ƙona mutum gaba ki ɗaya ƙurmus. Allah ce kullama nadijat juluduhum, ko da yaushe muka ƙona fatar su, kullama, ko da yaushe, nadijat, muka ƙona, juluduhum, fatun jikinsu, shine fatar su kenan. Allah ce baddalnahum juludan, sai mu musanya musu wata fata, gairaha, ba waccan wanda muka ƙona ba, watan wanda muka ƙona kenan. Me yasa za mu yi musu haka, inji Allah? Yace liyadhuqul azab, dan su dandane azaba. Azabar wata tafi ta dazu, azabar gobe tafi ta yau, ta jibi tafi ta gobe, ta gata tafi ta jibi. Kuna gane maganar? Kullun azabar karuwa take yi. Akasi kuma idan mutum ya shiga gidan rahama, shi kuma ni'imar kullun karuwa take yi. Yau idan aka kama komai da komai, na gobe kuma karuwa zai. In hurul aini biyu ka gani, gobe kuma takwas za a baka. Idan takwas ka gani, jibi 16 za a baka. In 16 ne, 34 za a baka. Ina fata ana fahimta. Ninki ba ninki, ninki ba ninki. Idan kai mutumin kirki ne kuma, in aka baka 36, haba, ai jibi kuma sai 100 da kawai, shikenan, kai kadai ne kawai. Eh, su ba ruwansu da kowa. Ina fata an fahimta. To Ubangiji abin da ya faɗa kenan, baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Za mu musanya musu fatu daban-daban dan su ɗanɗani azaba, azaba mai raɗaɗi, azaba mai ƙona jikin mutum. Ubangiji Allah ka kare mu. Sai Allah sai ce inna Allah, lalle Allah, kana, ya kasance, azizan, mabuwayi ne, mabuwayin sarki ne, babu abin da yake gagararsa. An gane ko? Hakima, sannan gwani ne cikin abin da ya tsara ga halittarsa.
والذين الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
To Ubangiji ya juyo kuma al'adan Alƙur'ani kenan. Zai magana da waɗanda suka yi imani da shi. Allah ce wallazina amanu, kaga waɗanda suka yi imani da Allah a nan gidan duniya, Allahumma ja'alna minhum. Wa amilus salihati, suka aikata kyawawan ayyuka, sune farillai da nafalfali, suka tsaya akan abin da Allah da manzon Allah suka faɗi, ba su ƙetare ba, ba sa ƙetare makaɗi da rawa. Duk inda manzon Allah ya ce su ma hakan suke faɗa. In manzon Allah ce a'a, su ma sun ce a'a. An gane ko? Allah ce irin waɗannan mutane sanudkhiluhum jannatin, da sannu za mu shigar da su cikin aljannatai, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙorama take gudana a ƙarƙashin ita aljannatan. Aljannatai ne Allah zai ba wa 'yan aljanna. Aljannatai Allah ce, ba aljanna ɗaya ba. Waliman khafa maqama rabbih jannatan wa min dunihima jannatan. Duk wanda ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, Allah zai ba shi aljanna guda biyu. Bayan aljanna guda biyu kuma za a haɗa masa da aljannan kafiri da ya kafircewa Allah, a ƙara haɗa wa musulmi, ya zama yana da aljanna huɗu. Shi kuma abin da musulmi mumini da ya shiga aljanna, wutar da aka kaddara za a bashi sai a ɗauke ta a ƙara haɗa wancan kafirin. Shikenan shi yana cikin aljanna. Aljanna kuma fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar da'amuhu sharibin wa anharun min asalin musaffa. Allah ce bayan wannan walahum fiha min kulli thamarat. Allah ce za a bashi aljanna, aljanna ga korama, kogin madara kawai yana yawo. Ka duba dai madara da yake tsada a gidan duniya, to aljanna koginta za a baka, ka sha madara iyakacin shanka. La ilaha illallah. Kogi na madara ba, ba wai bokitin madara ba, kogi ne na madara. Fiha anharun, Allah ce min ma'in ghairi asinin. La ilaha illallah. Ga ruwa tacece malam, ruwan kuma ga Tasnim wanda yake yawo a sararin samaniya. Tasnim kawai in kai haka sai char ce wannan toliya char, kawai sai ka ja ruwa. Tasnim kenan. Ubangiji Allah ka shayar da mu Tasnim. Ga zanjabil na gidan aljanna, ga kuma koramar giya ta aljanna, ga kuma salsabilu wanda ya fi ruwan zuma a gumba. Subhanallah, wanda ya sha salsabilu ba, haba mana, in ka sha salsabilu, kai ka san salsabilu kuwa? Salsabil, Ubangiji Allah ka sha da mu salsabil. Allahu akbar. Salsabila ainan fiha tusamma salsabila. Ubangiji Allah ka sha da mu salsabila ya Allah. La ilaha illallah. Ai malam, ka sha salsabilu malam, ka ai ba magana ka, ai ka riga ka tafi ka haye, ai malam, ai ka tsallake malam. Ubangiji Allah ka tsallakar da mu ya Ubangiji. Ga kuma koramar giya, ba giya irin ta duniya ba, ka je ka sayi giya da hannunka ka sha, in za ka sha ba daɗi, kana ya matsa fuska irin burkutu in nan ya kake ba daɗi, ta yi wari ta buga, haka za ka sha kana sha ba kyan gani. Ka tashi kuma kana tangaɗi, wani ma ya kashi a wajen, wani ya amai a wajen, wani ya fitsari a wajen, wani ma ya faɗa cikin lambatu, a je a kwaso shi a ɗebo shi gida a ta wanke shi da ƙyar. Giyar duniya kenan. Amma giyar gidan aljanna, haba malam, la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun. Babu wani cene na cene, sai dai ta ƙara maka hankali, ka tuna gidan duniya wadda kara ba'da ummatin, sai ka tana Allahu akbar. Bayan an shiga gidan aljanna kenan. Watan fa a wajen wa'azi ana ba mu tarihin giyar aljanna, kai karo min giyar nan, ka ga kawai sai ka sha giyar aljanna ka kwankwata, kawai sai ka ji hankali yana ƙara maka hankali da ƙarfi da karsashi malam, da wani irin ƙarin basira, ba irin giyar duniya ba. Ga madara kuma malam iyakacin shanka, ga giya ta aljanna ka sha, ga zuma, zuma tacacciya, ba wai zuma da ake mata algushi da siga ba, a wannan zuma ce tantagariya, zuman kuma madarar zuma kawai, ma'ana ruwan zuma. Kana ɗiban zuma malam, yana ɗan yanzu ko yanzu aka samu zuma mai kyau, aka ɗan soya ta da kayan yaji, aka ɗan dafa ta malam, aka aje a gefe, ka samu ɗan nama soyayye soyayye malam, ka ɗan dulmiya, ka ɗan ci malam, ba sai dai kawai malam, ba sai dai kawai aka wata tsohon mura malam tun shekara 2 tana fitowa ba, a ce ya aka yi da kai, wallahi malam bar kawai, bar kawai, ba bayani. To ya haga naman gidan aljanna, na gidan aljanna fa za a baka, kuma hurul aini za ta baka, hurul aini. Ubangiji Allah ka ba mu ya Allah. Ka san hurul ainin gidan aljanna?
Irin manzon Allah ya ce a gidan aljanna akwai ɗaki dur. In ka shiga cikin ɗakin, duk wani magidanci in ya shiga cikin ɗakin zai samu hurul aini, shugaban hurul aini ita ce aina'ul mardiya, ita ce wanda za ta maka sannu da zuwa mai gida. In kai sallama yanzu, assalamu alaikum, za ta maka sannu da zuwa, marhaba, kai masha Allah, ya gajiya. A duba inda ya kamata a ajiye ka, 3 seater ne, 2 seater ne, ajiye ka 1 seater ne, a zo a daura ka. Ko wata tabarma wacce an maka shimfiɗa daga wata yadda duma, a zo a ajiye ka, a baka wani ɗan kunun zaƙi haka, wani ɗan ruwa faro faro, musamman da azumi ka gaji, ga wani ɗan shayi na zanjabil, la ilaha illallah, ga wani ɗan soɓo soɓo mala, ga wani ɗan kunu kunun abun nan haka, ga wani menene da menene. Kawai ya kake jin wannan abun? To ba na duniya ba, na gidan aljanna za a baka. Kuma gidan aljanna hurul ainin gidan aljanna ce. A hurul ainin ma shugaban hurul ainin gidan aljanna ita ce za ta baka. Kana sha sai ka ji duk ka manta da duk wani tunani kawai na bakin ciki na duniya gaba ki ɗaya. Tun daga shiganka gidan aljanna ma ka manta. To an ka sha kuma shikenan, sai daɗi kawai da daɗi kawai. Ka gama sha, ka sha, ka sha, ka ƙara sha. A gidan aljanna an ka sha, a duniya an ka sha kofi uku, huɗu, ka yi me? Ka ƙoshi. In ka sha kofi na biyar, in ba sa me za ka yi? Za ka dawo da shi. Ko kuma ka fara nishi kai kaɗai, kana kai kaɗai. Na gidan aljanna ba haka ba ne. Ka sha kofi 10 kawai kana yin gyatsa, kawai sai ka je gyatsan, gyatsan. Allah ya ce almiski ne kawai, almiski ne zaka ji, kamar abin da ake rufe abin da ne na gidan aljanna, khitamuhu misk. Kana buɗe cheese sai ka ji ƙanshin almiski cheese. Kana sha kana gyatsa sai ka ji almiski bulas. Kana yin gumi a gidan aljanna, shine ga'idi, shine bawali, shine ka gama komai. Kaga cikin kuma fayau, sai ka ji kuma kana tunanin ɗanyen kifi, kawai sai ka gan shi a kusa da bakinka. Ɗanyen kifi malam, lahman ɗariyan. Sai ka ɗanyen kifi manya-manya malam, da farfesun, da soyayyen, da gasasshen, da wanda ake sa masa kayan ciki a ciki, da kayan duk sai ga su malam a kusa da kai. Ubangiji Allah ka ba mu, Allah ka ba mu ya Allah. Malam, aljanna ba abin wasa ba ne. Ubangiji Allah ka ba mu gidan aljanna. Allah ce sanudkhiluhum jannatin, da sanu za mu shigar da su gidan aljanna, shine aljannatai kenan. Tajri min tahtiha al-anharu, wanda korama take gudana a ƙarƙashin ta. An gane ko? Shikenan sai kuma sai daɗi da daɗi. Allah ce khalidina fiha, halin kasancewar su suna masu dawwama a cikin gidan aljanna abada, har kullum, ma'ana har abada kenan. Abada shine ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka. Yace ada'an, kyauta ce, kyauta ce inji Allah, ba mai yankewa ba. Ba yau ba ne zan ce ka zo karɓi naira 10, gobe ka zo ka karɓa jimji kai da Allah ka dame ni fa. A na aljanna kullun karuwa abin yake yi, shine khalidina fiha abada. Allah ce lahum fiha azwajun mutahharatun. Allah ce azwajun mutahharatun, mata tsarkaka, lahum ya tabbata a gare su, su yan aljanna, fiha a gidan aljanna inna. Allah ka ba mu irin waɗannan mata tsarkaka ya Allah. Allah ya ce a can Bakara, farkon Bakara, ya ce kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl. Allah ce wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mudahharatun wa hum fiha khalidun. Haka za a ba wa 'yan aljanna mata tsarkaka. Idan kun duba hadisi, mata tsarkaka inna malamai sun yi ta magana. Malam Ada da Alhassan da Buhak da Nakhai da Abu Salih da Adiya wa Suddi, dukansu sun ce wa'annan matan mudahharatun min al-bawl wal haid wan nukhamati wal bazaq wal mani wal walad. Duk wa'annan abubuwan duk an tsabtace su da su. An gane ko? Ba wani bawali, ba wani al'ada a can, ba wani tasono, ba wani kaki, ba wani kaza, ba wani da a haihu, wani ai duk wahala ne, duk an bar shi a gidan duniya, an riga an gama. Malam Qatada shi ma ce haka yake, mudahharatun min al-adha, tsarkaka ne daga ban duk wani abu da za a ce dauda ne, duk an tsarkake su daga wannan. Matan gidan aljanna kenan. Malam Sha'abi shi ma haka ya ce. An gane ko? Duk waɗannan malamai duk sun yi ittifaki haka, suka ce inna fil jannati la shajaratan, a cikin gidan aljanna akwai wata bishiya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasiru rakibu, matafiyi akan abin hawa zai yi tafiya, fi dhilliha, a ƙarƙashin wannan inuwa, inji annabi, mi'ata amin, har tsawon shekara 100. Manzo Allah ce la yaqda'uha, ba zai yanke wannan inuwar ba. La yaqda'u shajaratu, la yaqda'uha, ba zai yanke ta ba. Wace inuwa ce wannan? Manzo Allah sai ce shajaratul khuldi, ita ce bishiya ta dawwama, shajaratul khuldi kenan. Tafiya na shekara 100, yanzu shekara nawa kenan a gidan duniya? Kaga kenan ba sun iyakacin wannan inuwa ɗaya ce ba ta gidan aljanna. Kawai kana tafiya kuma akan abin hawa, ba da kafa ba. Abin hawan gidan aljanna ba mota ba ne, ba keke napep ba ne, Ba keke ba ne, ba mashin ba ne, ba kuma jirgi ba ne irin na ƙasa, ba jirgi ba ne irin na ruwa, ba jirgi ba ne irin na sama irin namu, jirgin sama ne irin na gidan aljanna, mai gudu kuma irin na gidan aljanna. Za ka yi tafiyan shekara 100 baka ƙure wannan inuwa guda ɗaya ba a cikin shajaratul khuldi. Kawai kana tafiya malam, sai ni'imar gidan aljanna, ka gama bacci, ka gama tashi, ka gama bacci, shekara 100 kana tafiya. Ubangiji Allah ka ba mu ya Allah. Allah ya ce za a bawa 'yan aljanna azwajun mudahharatun, mata ya tsarkaka, wa nudkhiluhum, kuma za mu shigar da su zillan, ma'ana zillan, inuwa, zalila, madawwamiya, inji Ubangiji, ba ta yankewa, kullum tana nan a cikin sanyi da ni'ima. Inda ce inuwar gidan aljanna. Za mu tsaya kan wannan gabar aya, in Allah ya kai mu sai gobe mu tashi akan magana akan amana, mu ji inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Mu ji tarihin shigar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam garin Makka lokacin da aka karɓi mukullin Ka'aba. Mu ji ya aka yi, an ƙwace ko an baiwa wanda aka karɓi mukullin a hannunsa an miyar masa, kuma shi da aka miyar masa yayayi. Duka wannan sai gobe in Allah ya kai mu sai mu ji yadda wannan kissa take tafiya a cikin Alƙur'ani. Alhamdulillah. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Wannan mai tambayan yana tambaya shi ne ya ce ya yi alƙawari ba zai yi azumi ba, kuma sai ya azumi, sai dai ba mu san azumi ko na Ramadan ne ko wani nafila ne, shi ne sai kuma ya azumi ya to me hukuncin su yanzu ya azumi?
Idan yayi rantsuwa ba zai yi azumi ba, sai yayi kafara. Idan yayi rantsuwa ba zai yi azumi ba, kuma Allah ya kaddara yayi azumin yanzu, to sai yayi kafara. Idan azumi ne na bakance, lalle ne yayi bakancen. Idan ma bai yi bakancen ba, idan bayan ya mutu, ayi ƙoƙari magadansa su rama masa wannan azumi na bakance, dan wannan azumi ne wanda yake tsakaninsa da Allah. Idan kuma azumin watan Ramadana ne, dama wannan wajibi ne akan sa sai yayi azumin, dole sai yayi azumin. Idan ya ƙi yin azumin da gangan, ya zama mai kenan? Ya zama kafiri kenan. Ina fata an fahimta. Mutum ya ce ba zai azumi ba kawai da gangan, ba lalura komai, ba rashin lafiya, ka ce da gangan, a'a, wannan ka sake tunani ya kai dan watan da wuri, kai istighfari, ka kama azumin ka tukuru. Kamar bara waccan, wasu ƴan uwa na same su suna cin doya, wani samari ne yana masu aski haka hakan nan. Ɗayan yana kallo na sai ya kama ba doya ke ci ba, sai ya juya haka haka da haka da haka. Ɗayan kuma sai ce wala ulcer ne ke damuna. Ɗayan ce ulcer ko? Ɗayan ce to Ubangiji Allah ya baka lafiya. An ce Allah ya baka lafiya, ya ce amin. Ya ce amma jiya kayi azumi? Ya ce jiya ma ban samu na yi ba, ulcer nan ta matsa mu. Shekaran jiya fa? Ce shekaran jiya ban samu. Na ce to amma yanzu kana jin kunyar idan mutane ne ma yanzu ka gani ka ɗan yi wani ɗan ba daɗi. Ce wallahi kuwa. Ya ce to amma kuma baka jin kunyar mahaliccinka? Ya ce me, ai ya kamata ka ji kunyar Allah ko? Allah da ya halicce ka, ya baka lafiya, ya baka wayo, ya baka iya hikimar da zaka ce ulcer tana damun ka. Ya ce kai, ce malam, wallahi astaghfirullah, gaskiya doyen nan ba zan ƙara ci ba daga yau. Ya ce to yanzu malam dalan cinye wannan kwana bari. A zan lubi makarantar mu ba muka da shi. Ya ce a da zaka iya ka haƙura shi yabi. Ya ce a mala tun da kai ne ai kai mala ai shi kenan mala ai ka bar ma gani aka naɗe ta, aka ɗan jefar da ita haka. Ba sani ba bai ɗauka ba ya dan Allahu alam. Ni da hannu gun dai bai ɗaukawa. Insha Allah kaga wannan ya tuba insha Allah. To haka ake so kai dan uwa ka daure kai azumi. Daure wannan yin azumi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Duk mutumin da ya azumi in ya ga ladan da Allah zai bashi, wallahi sai ya gwammace da duk rayuwarsa ma azumin zai rinka yi. Mu kuma saboda Allah yana son mu, idan muka yi Ramadana, muka yi azumin sita Shawwal, Allah zai ba mu azumin shekara gabaki ɗaya. Dan Allah wani gata ya wuce wannan? Duk shekarar nan kwana 360 fa duk a bonus kuke zaune, kyauta kawai, kyauta. Allah ya riga ya baka aljanna, takaddunka an cika maka su kawai da aljanna, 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 aljanna. Dan Allah akwai abin da yafi wannan daraja? To ya kai dan uwa ka daure kai azumi gabaki ɗaya mu, Allah ka ba mu ikon yi. Wallahu a'lam.
Tambayar sa kuma ta gaba ya ce wai akwai wani addu'a da ake yi lokacin sahur kamar yadda ake addu'a lokacin buɗe baki?
Babu wata addu'a da ake ta musamman lokacin sahur. Idan kai addu'a, addu'a kawai ta cin abinci zaka yi, ka ce bismillah ka ci abinci. Idan ka gama cin abinci sai ka gode wa Allah da ya baka abincin ka ci. Wannan kuma addu'o'i daban-daban malamai sun karantar. Ko ka ce alhamdulillahi allazi at'amani wa saqani wa ja'alani min, alhamdulillahi allazi at'amani warzaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa. Ko ka ce alhamdulillah kadai ka tsaya ya isa. Amma babu wani addu'a musamman na sahur.
Bayan kayi sahur ka ce ga wani addu'a, nawaitu akali sahuri kaza fil kaza sunnatun, a babu wannan. Da yake ban taɓa karantawa ba. Da yake ni dan ƙaramin almajiri ne, karatun ma yanzu na fara. Ina fata an fahimta. Amma da niyyar azumi ne, wannan ka akwai shi. Ina fata an fahimta. Kuma haka nan niyyar buɗe baki, wannan ma akwai ta. Akwai Allahumma laka sumtu wa ala rizqika afatartu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu faghfir li ma qaddamtu. Akwai kuma dhahaba zama'u wa btallatil uruqu wa sabata al-ajru insha Allah. Duk akwai irin waɗannan. Wannan duk wanda kai a cikin ɗaya daga cikin biyun nan, wannan yayi. Amma na sahur wannan ban san shi ba. Wallahu a'lam.
Allah ka ga wasu ne da kuma addu'a za su rubuta a WAEC da ni, Ubangiji Allah ya ba su sa'a, da kuma duka wanda su rubuta jaraba a wannan suna kuma addu'a da ni, Ubangiji Allah ya ba su nasara.
Amin.
Sai kuma da suke ma addu'a, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya ƙara ma arzikin da imani, Allah ya kare ka daga sharrin makiya da masu da su jin, Allah ya sa ma da rahama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, mu karanta salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abin da muka faɗa na daidai cikin karatu ko amsa fatawa, Ubangiji Allah ka ba mu ladansa. Kuskure da muka yi cikin karatu ko amsa fatawa, Ubangiji Allah ka yi mana gafara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Jama'a, kamar yadda muka saba, mu yi wa malam addu'a. Allah ka ji kan malam da rahama. Allah ka ji kan dukkan iyayen mu, sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa, Allah ka musu gafara. Mu da muke da rai, Allah ka samu cika da imani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر له واغفر لهم وارحمهم وارحمنا بعدهم يا أرحم الراحمين. Jama'a, mu karanta iza ja'a kafa ɗaya kamar yadda muka saba. Masu roƙon addu'a, Ubangiji Allah ka biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Masu taimaka wannan makaranta, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka tsare kasuwanninmu ya Allah. Yan kasuwan, Allah ka ba su riba mai albarka. Allah ka ba su ikon taimaka musulunci da abin da suke samu. Matafiya, Allah ka kai su lafiya, ka dawo mana da su lafiya. Ya Allah, mata masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Masu neman junan, Allah ka ba mu ƴaƴa na gari masu albarka ya Allah. Ƴaƴan da ka ba mu, da mu da iyalanmu da ƴaƴanmu da zuri'armu ya Allah, da malumanmu da surukanmu duk, Allah ka mana albarka ya Allah. Allah ka mana albarka ya Ubangiji. Ƴan mata da samari, Allah ka ba su abokan aure na kirki. Zawarawa da tuzurai, Allah ka ba su abokan aure na kirki. Ya Ubangiji, kowa Allah ka ba shi ɗan uwansa mafi alkhairi ya Allah. Allah ka taimake mu da taimakonka ya Ubangiji. Allah ka karɓi azumin mu ya Allah, ka karɓi sallolin mu da addu'o'in mu ya Allah, ka sanya mu daga cikin waɗanda kake wa gafara a cikin wannan wata mai albarka ya Ubangiji. Ya Allah, ka yanta wuyayen mu daga barin shiga wutar jahannama ya Allah. Ka yanta wuyayen mu da wuyan iyayen mu da kakannin mu ya Ubangiji, da dukan al'umma gabaki ɗaya ya Allah, ka sanya mu daga cikin ƴan aljanna. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadata da abin da lafiya za ta ci. Ya Allah, ka cire hassada da kyashi da mugunta da girman kai da talauci a cikin rayuwarmu ya Allah. Allah ka haɗa zukatanmu ya Ubangiji akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, wanda bai gane sunna ba, Allah ka ganar da shi sunna. Wanda ya gane sunna, Allah ka tabbatar da digadigan mu akan sunna ya Allah. Duk abin da muke yi na daidai, Allah ka tabbatar da mu akan daidai ya Allah. Wanda muke da kuskure, Allah ka yafe mana kuskuren, ka dawo da mu kan daidai ya Allah. Shugabanninmu ya Ubangiji, Allah ka datar da su da bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara musu ya Allah imani da lafiya ya Ubangiji, da kuma tausayin talakawansu ya Ubangiji. Gabaki ɗayan mu ya Allah, Allah ka tara mu a gidan aljanna na Firdausi. Allah ka tara mu a gidan aljanna na Firdausi, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Gabaki ɗaya mu karanta iza ja'a kafa ɗaya ɗaya, Allah ka amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
اللهم أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم انصرنا بغير حساب ولا عقاب يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون. أجب دعاءنا يا أرحم الراحمين. وسلام على المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل في الدارين. والحمد لله رب العالمين. والسلام.